Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wuni lafiya. Sunana Aisha Mu'azu, tare da Baba Yakubu Makeri da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na yammacin yau Asabar 25 ga watan Nuwamban 2023. To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga Baba da kanan labarai.
To Aisha, sama da fursunoni 30 na Falasɗinawa ne suka samu gagarumin tarba bayan sako su daga gidajen yarin Isra'ila a matsayin wani ɓangare na yarjejeniyar tsagaita wuta. Da sanyin safiyan yau Asabar kuma an kai wani gagarumin hari a birnin Kiev da wani jirgi mara matuki samfurin Shahid na ƙasar Iran wanda Iran ta kira. Kana ministocin harkokin wajen wato Koriya ta Kudu da China da Japan suna shirin ganawa a birnin wato Busan na Koriya ta Kudu a yau Lahadi.
To kanin labaran kenan aka saurara. A ɓangaren rahotanni kuma za a ji dalilan da ya sa kotun ɗaukaka ƙarar zaɓuka Abuja ta sauke nasarar zaɓen kakakin majalisar dokokin jihar Bauchi.
A yau za mu buɗe taskarar sakonnin namu da saƙon haɗin gwiwa daga Babangida Buba Fajewa daga ƙaramar hukumar ta kai tare da Gali Mamman Ibra.
To sai a yi mana afuwa. Sannan kuma za a ji yadda haƙar ma'adanai a ƙasar Ghana yake yi wa gandun daji barazana.
Tasirin sare bishiyoyi domin haƙar ma'adinai a gandun dazukan ƙasar na da girma sosai, kuma ba al'umman ƙasar kaɗai ne ya shafa ba, har da ma dabbobin da suke rayuwa a cikinta.
Kazalika za ku saurari wata tattaunawa da Muryar Amurka ta yi da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar fasakwabri na Najeriya, wato kwastam. Bayan nan kuma za mu kawo muku shirin A Dawo Lafiya wanda Baba Yakubu Makeri ya shirya kuma zai gabatar. Kuma a yau shirin zai mai da hankali ne akan wani mummunan hatsari mota da ya laƙume sama rayukan sama da mutane 20 a jihar Neja. Sai wasu daga cikin ra'ayoyin da ku masu sauraro kuka aiko mana ta imel. Amma dai yanzu ga Baba da kashin labaran duniya na farko.
Assalamu alaikum, ga labaran duniya kashin farko. Sama da fursunoni 30 na Falasɗinawa ne suka samu gagarumin tarba yayin da suka dawo gida a yammacin kogin Jordan da aka yi wa ƙawanya a jiya Juma'a bayan sako su daga gidajen yarin Isra'ila a matsayin wani ɓangare na yarjejeniyar tsagaita wuta na yaƙin da ake gwabzawa a wurin. Fursunonin da aka kama su da aikata ƙananan laifuka da kuma laifukan kai hari a kan shingen bincike a wajen Baitul Maqdis. Ɗaruruwan Falasɗinawa ne suka taru domin tarbar su da waƙoƙi da taɓe da cire hannu, kana suna ihu. Wasu da aka sako sun rataya tutocin Falasɗinu, wasu kuma suna ɗauke da koriyar tuta ta Hamas, suna bayyana alamun samun nasara a taron jama'a da suka haɗu da su. A ƙarƙashin yarjejeniyar, Hamas za ta sake mutane 50 da ta yi garkuwa da su, kana Isra'ila kuma za ta sarki fursunoni Falasɗinawa 150 a cikin sama da kwanaki 4. Isra'ila ta ce za a iya ƙara wuni guda a kan yarjejeniyar domin ƙara sako wasu mutane da aka yi garkuwa da su. Ko da yake yanayin ya kasance cikin annashuwa a garin Baituniya a kusa da gidan yarin Ofer na Isra'ila a yammacin kogin Jordan, amma dai mutane suna ɗarɗar. Da sanyin safiyan yau Asabar an kai wani gagarumin hari a birnin Kiev da wani jirgi mara matuki samfurin Shahid na wadda Iran ta kera. Mutane biyar, ciki har da wani yaro, sun jikata a harin, a cewar magajin garin Vitali Klitschko a sakonsa na Telegram. Rundunar sojin saman ta Ukraine ta ce harin shine hari mafi girma da aka kai da jirgi mara matuki tun farkon mamayar Rasha. Ma'aikatar tsaron Birtaniya ta faɗa a yau Asabar a cikin rahotonta na wuni da take fitarwa game da mamayar da Rasha ta kai a Ukraine cewa ƙarfin jirgin ruwan sojan Rasha a tekun Bahar Aswad wurin sake lodin jiragen ruwa da makamai masu linzami a tunganta na Novorossiysk ka iya zama muhimmin al'amari a tasirin jiragen.
Ministocin harkokin ƙasashen waje na Koriya ta Kudu da China da Japan suna shirin ganawa a birnin Busan na Koriya ta Kudu a yau Lahadi, wanda ke zama taron ministocin harkokin wajen ƙasashe na ƙasashe uku na farko tun watan Agustan shekarar 2019. Koriya ta Kudu, wadda ita ce ta amshi bakoncin taron kuma za ta jagoranci taron, tana fatan yin amfani da wannan damar wajen kyautata dangantakarta da ƙasar China, wadda ta yi tsami a 'yan shekarun nan. Sai dai masana ba su da ƙwarin gwiwa game da yiwuwar samun nasara a taron. Mai magana da yawun ma'aikatan harkokin wajen ƙasar China, Mao Ning, ya bayyana a yayin wani taron manema labarai na wuni a ranar Laraba cewa tattaunawar yin aiki tare ƙarƙashin wato tsakanin ƙasashen guda uku za ta mai da hankali ne akan muradun ƙasashen. Ƙasar China dai tana mutunta tsarin kuma tana fatan yin aiki tare da ROC da Japan da domin zurfafa haɗin gwiwa da ke tsakanin su. Wato ROC da shine takaitaccen sunan Koriya ta Kudu. Ministocin harkokin wajen ƙasashen guda uku na iya yin tattaunawar aiki a fannoni daban-daban tsakanin wato ƙasashen China, Japan da kuma Koriya ta Kudu din mai ɗaukar bakoncin taron.
Madalla, kashin labarin na farko kenan. Baba zai sake dawowa da kashin labarai na biyu, amma kafin nan bari mu garzaya Najeriya. A Najeriya har yanzu dai tsuguni bata kare ba dangane da batutuwan zaɓe, yayin da ta leƙo ta koma a wasu jihohi, wasu kuwa kotuna sun tabbatar musu da zaɓukansu. Bincike na nuni da cewa karin kafa an shigar da ƙararraki iri daban-daban har 209,000, yayin da aka kafa kotunan zaɓe 98 domin bin bahasin waɗanda suka shigar da ƙararraki. Tuni har an kammala gudanar da duka waɗansu waɗannan shari'u, a yayin da guda 147 da ta shafi majalisar dattawa an kammala, sannan kuma guda 417 a ɓangaren majalisar wakilai na tarayya ana bin diddigin su, kamar yadda za ku ji a cikin rahoton da wakilin Muryar Amurka Muhammad Abdulwahab ya haɗa mana daga Bauchi.
Sanin kowa ne dai, musamman 'yan siyasar Najeriya, batun zaɓe abu ne mai sarƙaƙiya da kuma wahala. Ganin cewar a yawancin lokuta sakamakon zaɓen a jihohi ana ƙalubalantar su a kotuna, sabida nuna rashin gamsuwa da irin sakamakon da hukumar zaɓen ta sanar tun da farko. A jihar Bauchi an shigar da ƙararraki guda 45. Guda huɗu sun kalubalanci zaɓen gwamna, guda uku sun kalubalanci zaɓen sanatoci, guda 10 suka kalubalanci 'yan majalisar wakilai ta tarayya, guda 28 suka kalubalanci majalisar dokoki na jiha. Sai dai kuma a jiya Juma'a ne kotun ɗaukar ƙara da ke Abuja ta kori kakakin majalisar dokokin jihar Bauchi, Alhaji Abubakar Suleiman, daga kujerarsa a matsayinsa na ɗan majalisar dokokin jihar Bauchi mai wakiltar mazaɓar Ningi ta tsakiya. Sannan ta ba da umarni a sake gudanar da zaɓuɓɓuka mazaɓu guda 10. Na tuntuɓi Abubakar Yakubu Suleiman kan hukuncin da kotun ɗaukar ƙaran ta zantar da ta ce ya sauka a kan kujerarsa, sannan a sake zaɓe a mazaɓu guda 10. Ga abin da ya shaida mini.
Kotu ta direct na rerun wasu akwatuna guda 10. Wanda suka kai da kiran da zaɓe ok, zaɓen ya zama inconclusive kenan.
Dama su mutane APC suna da wani tababa ne akan zaɓen.
Eh, ai sun je kotu, sun je tribunal ai. Tribunal ta ba mu judgment in our favor.
Haka.
To kuma sai suka yi appealing. Da suka yi appealing kuma shine yanzu ita appeal court ta ce a zai a sake zaɓe a wannan akwatuna 10 da ake alleging cewa an yi overvoting.
Baka da wani fargaba?
Ah, no, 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 insha Allah ko karam. Already ina da leak na 1800 a wani abu. Kaga duk zaɓen da za a yi akan wannan za a dora mun wannan leaking da nake da shi.
Hukuncin da kotun ta ɗauka na korar kakakin majalisar Bauchi daga kan kujerarsa ya biyo bayan rashin gamsuwa da sakamakon zaɓen ranar 18 ga watan Maris da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta bayar, ya sa Abdulmalik Ningi, ɗan majalisar APC, ya kalubalanta. Kan haka ne kuma sai na tuntuɓi Comrade Sabo Muhammad, jigo a jam'iyyar APC, ya ce suna da ƙarfin gwiwa kan wannan lamari.
Mu a matsayinmu na jam'iyya waɗanda muke yin kadin 'ya'yan jam'iyya, Mu mun san dama idan dai kotu ta duba abubuwan da aka gabatar, dama za a zo wannan matsayi. Yanzu muna shiri domin mu duba wannan hukunci kuma mu ga yadda za mu yi tunkari wannan umarni na kotu, tun da shine umarni na ƙarshe, kuma mu ga yadda za mu tabbatar da cewa abubuwan da aka yi mana a wani.
Shi abin da yake cewa ma akwai wasu kuri'unsa wajen 1,000 da wasu abubuwa wai a kai za a ɗora, saboda haka baya da wani fargaba. Ya wannan bai ba ku sanyin gwiwa ba?
Amma dai abin da muke sani shine dama tuntuni halin da ake ciki, shi wanda yake kan kujerar mutanen mazaɓan ba sun gaji da shi, ka gane ko? So don haka wannan yaron shi ake magana Khalid, kuma shi ake so, kuma shi ake yayi, kuma don haka yanzu an ba wa su mutanen wa'annan akwatunan zarafi su zo su nuna kaunansu, su nuna amincewarsu.
Abdulwahab Muhammad, Muryar Amurka, daga Bauchi a Najeriya.
Ta kai da Abdulwahab Muhammad. Masu sauraro, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Yanzu ga Baba da karashin labaran duniya.
Ƙoƙarin isa ga ma'aikatan gine-gine 41 da suka makale a wani rami da ya rushe a arewacin India tsawon makonni 2 ya sake cin tura a yau Asabar. Masu aikin ceto dai sun daɗe suna aiki da hannu wajen kwashe tarkace bayan na'urar haƙar rami da suke amfani da ita ta lalace kwana guda a lokacin da suke bi ta buraguzan duwatsu da karafa ana, amma kuma an dakatar da aikin a yau Asabar. Arnold Dix ƙwararre ne na ƙasa da ƙasa da ke taimakawa tawagar ceton a wurin da hatsarin ya faru a jihar Uttarakhand, ya ce ba a san lokacin da za a sake fara aikin haƙar neman mutanen ba. Ma'aikatan sun makale ne tun a ranar 12 ga watan Nuwamba, lokacin da zabtarewan ƙasa ta yi sanadin rugujewan ɓangaren wani rami mai tsawon kilomita 4.5 wanda suke ginawa da ya ruguje kimanin mita 200 ko kuma taku ta kafa 650 daga ƙofar shiga ramin. Ya tabbata amfani da na'urar haƙar ramin da wurin mai yawan, wato da ake haƙar rami a wurin mai yawan tsaunuka, yana da matuƙar wahala ganin cewa na'urar ta lalace sau biyu, yayin da ƙungiyoyin agaji kuma suka yi yunƙurin tonowa da kuma sake mai da mutanen da suka makale a cikin rami ga iyalansu.
Baba Yakubu Makeri kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Yanzu kuma za mu sake mai da hankali a kan sauran rahotanninmu. A wata ziyara da kakakin hukumar kwastam na Najeriya Alhaji Abdullahi Aliyu Mai Wada ya kawo ofishin Muryar Amurka a nan Washington DC, ya tattauna da abokin aikinmu Ibrahim Ka-Almasih Garba a game da ziyararsa da zuwa nan Afirka da kuma yadda hukumar za ta amfana da ita, sannan kuma akan wasu batutuwa masu muhimmanci da suka shafi ci gaban Najeriya. Ya kuma fara da masa tambaya ne a game da makasudin wannan ziyarar tasa zuwa Amurka, sai ya ce.
Mun zo wani abin da Turawa suke kira workshop ko kuma na wanda ya shafi harka ta, suna ce mai scrutinization of information, wato kan harka ne na yanda wa'inda suke harka ta information ko ta public relations a gwamnati wanda ya shafi harka ta tsaro, su ya za su yi managing wannan information tsakaninsu da public, yadda za a samu peace, a samu zaman lafiya, a samu ci gaba a duka duniya gaba ɗaya.
To, ta yaya wannan kwas da kuke zai amfani ma'aikatar kwastam?
To, shi wannan course ɗin, idan ka duba za ka ga gaba ɗaya ita a rayuwa yanzu duniya gaba ɗaya ta kuma abin da ke kira global village. Saboda haka yanzu information yana a hannun tafin hannun mutane saboda wayar hannu da waye. So yanzu dole a matsayinka wanda kake harka na abin da ya shafi hudda da jama'a da fitar da saƙuna akan abubuwan da ake aiwatarwa na ita wannan hukuma tamu, So ya kamata dole mutum sai shi ma ya samu sababbin dabaru da sababbin ilimi ta yadda zai tafiyar da mu'amala da mutane, sannan kuma zai ba su saƙo su fahimci abin da ake yi da kuma abubuwan da ake domin taimakon su ne domin ci gaban ƙasa gaba ɗaya.
To, hukumar ku ta kwastam na ɗaya daga cikin hukumomin da Najeriya ta dogara da su wajen samun kuɗaɗen shiga. Shin akwai wasu hanyoyin da kuka bullo da su sabbi da za su taimaka ma gwamnati ta yanzu wajen samun ƙarin kuɗaɗen shiga?
To, a wannan sabon Controller General na Customs da muke da shi, a ya zo da kwanan nan aka naɗa shi a cikin watanni baya da suka wuce. Daga cikin abubuwan da ya kawo shine a amfani da abubuwa guda uku. Na farko da kwai abin da ake kira innovation, shine amfani da abubuwan nan na zamani na kimiyya da fasaha domin tafiyar da abubuwan da suka shafi karɓan haraji, abin da suka shafi hana fasa ƙauri da sauransu. Na biyu shine haɗin gwiwa, shi yake kiran shi collaboration da turanci. Ya zai yi mu'amala da duk wanda suke da ruwa da tsaki domin tafiyar da al'amura da ya shafi ita wannan hukumar na custom. Sai na uku shine abin da ya kira shi da suna consolidation. Ai ba ya zo ya fara daga zero ba ne ba, ko daga sifili ya fara ba, wani ya yi wani abu, wani ya ƙara yin wani abu, so zai ɗaura da abin da wani na bayan shi ya mai kyau, so shi ma zai ɗaura a kai. So shi sa zaka ga yanzu a cikin wannan watanni da suka rage na shekara, yanzu mun kusa shiga watan ƙarshe, zaka ga harajin da muke karɓa ya tafi kusan biliyan 300 a wata muke karɓa da aka shigo wannan shekara ta biyu. Shi kuma harka ta fasa ƙauri da harka kuma ta yadda za a yi abin da turawa suke cewa trade facilitation, ya za a zamanto an haɓaka kasuwanci, shi ma yana daga cikin ayyuka da hukumar custom take.
To, Ibrahim Ka Almasi Garba kenan a tattaunawar shi da Alhaji Abdullahi Aliyu Mai Wada, kakakin hukumar kwastam na Najeriya. Labarinmu na gaba zai kai rahotonmu na gaba zai kai mu ƙasar Ghana. Duk da yabo daga Bankin Duniya kan ƙoƙarinta na rage hayaki mai gurɓata muhalli, har yanzu gandun dajin Ghana na fuskantar barazana daga masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Rahotanni na baya-bayan nan da hukumar kula da gandun daji ta Ghana ta fitar sun nuna cewa Ghana ta yi asarar gandun daji kusan hekta 500,000 saboda haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Masana dai sun ɗora alhaki a kan shigar da manyan injina da fasaha da 'yan ƙasar China ke yi a game da ƙaruwar matsalar irin wannan baragar. Hamza Adam yana ɗauke da ƙarin bayani cikin wannan rahoton.
Hakar ma'adinai a ƙananan filaye na ba da gudunmuwar kashi 30 cikin ɗarin gwal da ƙasar Ghana ke samarwa, kuma dubban al'umman ƙasar ne ke dukufa a kai wajen ciyar da kansu da iyalansu. Tun shekarar 1989 da gwamnatin Ghana ta samar da dokar hakar ma'adinai a ƙananan filaye, ƙasar bata fuskanci matsala mai girma na gurbata muhalli ba, sai da wasu 'yan ƙasashen waje, musamman Canisawa, suka shiga sana'ar taɓa rauniyar hanya, abin da ya janyo mummunan tasiri ga muhalli tare da tattalin arzikin ƙasar.
When we were managing our own affairs,
A lokacin da muke gudanar da ayyukanmu da kanmu, sai ba ma samun matsalolin gurbacewar muhalli da barna har sai daga shekarar 2010, za a iya cewa shekarar 2006 zuwa da baki suka fara shigowa, amma shigowan al'umman China ya bar matsalan ta yi girma sosai, sabida Canisawan sun kawo na'urorin hakar ma'adinai na zamani, abin da ya bar matsalar ta yi tsanani kenan.
10, that is where the challenge became severe.
Ghana na da gandun dazuka 288, kuma a halin yanzu waɗannan dazukan na fuskantar barazana saboda ayyukan hakar ma'adinai ba bisa ka'ida ba da aka fi sani da galamsey. Rahotannin baya-bayan nan da hukumar kula da gandun daji ta ƙasar Ghana ta fitar sun nuna cewa Ghana ta yi hasaran gandun dazuka kusan hekta 5,000 a cikin dazuka 34 saboda hakar ma'adinai ba bisa ka'ida ba.
Last decade.
Kafin shekaru 10 da suka shuɗe, abin da ya fi jan hankalinmu shine yaki da matsalar sare bishiyoyi da gobarar daji, amma a yanzu ya kamata mu magance hakar ma'adinai ta barauniyar hanya sabida tasirinsa yana da girma fiye da sare bishiyoyi.
We have to deal with illegal mining.
Tasirin sare bishiyoyi domin hakar ma'adinai a gandun dazukan ƙasar na da girma sosai.
Kuma ba al'umman ƙasar kadai ne ya shafa ba, har da ma dabbobin da suke rayuwa a cikinta.
It have a lot of impact.
Yana da tasiri mai yawa akan muhalli da ma dabbobin da ke dogaro akan wannan dazuka domin su rayu. Misali, idan kana da wasu halittu masu rai a cikin dajin, kasancewa dabbobi ne waɗanda ke cikin ƙasa, za su iya mutuwa sabida matsanancin yanayi da sare bishiyoyin ke haifarwa. Gwamnatin Ghana ta ɗauki mataki da dama, ciki har da cafke wasu daga cikin Canisawan tare da tisa su zuwa ƙasarsu, da dakatar da baiwa masu hakar ma'adinai a ƙananan filaye lasisi, tare da kona na'urorin hakar ma'adinai da dai sauransu.
The main effort of the command.
Kokarinmu shine mu cimma manufarmu na kare dazukanmu da ruwanmu ga barin masu hakar ma'adinai ta barauniyar hanya.
From the wanton destruction.
Duk da waɗannan matakan, har ila yau kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, sabida ana ci gaba da amfani da manyan na'urorin haƙar ma'adinai wajen gudanar da ayyukan. Shin ina mafita?
To stop this.
Ya kamata Ghana ta dakatar da shigo da na'urorin da ake amfani da su wajen haƙar ma'adinai a ƙananan filaye, sabida suke ba da gudunmuwa mai yawa wajen gurbata muhallinmu. Ghana na ɗaya daga cikin ƙasashe 15 da suka rataba hannu kan yarjejeniyar rage fitar da hayaki mai gurbata muhalli da Bankin Duniya. Idan an ci gaba da hakar ma'adinai a dazukan ƙasar ba bisa ka'ida ba, ko shakka babu Ghana ba za ta iya cimma burinta na rage tan miliyan 10 na hayakin carbon a ƙarshen shekarar 2025 ba. Na tuntubi ofis ɗin jakadan China a Ghana domin ji ta bakinta ko shin tana da tsokaci bisa zargin hakar ma'adinai ba bisa ka'ida ba, amma ko bata ce uffan ba a lokacin da nike haɗa wannan rahoton. Hamza Adam daga Kumasi, Ghana.
An gaida Hamza Adams. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Matafiya a dawo lafiya. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu na dawo lafiya. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku a daidai wannan lokacin. Shirin a dawo lafiya zai duba wani mummunan hatsari ne da ya faru a jihar Neja da ke arewa maso tsakiyar Najeriya, wanda ya laƙume sama da rayuka 20 a wannan mako. Wakilin Mustapha Nasiru Batsari ya aiko mana da ƙarin bayani.
Wasu daga cikin fasinjojin babbar motar nan da ta yi haɗarin da ya hallaka kimanin mutane sama da 20 a jihar Niger, Najeriya, sun yi bayani akan abin da ya faru da su da kuma inda suka fito da ma inda za su. A lokacin da muke zantawa da su a babbar asibitin gwamnati da ke garin Kwantagora, sun ce sun fito ne daga garin Gwaranyo ta jihar Sokoto, kuma za su Ibadan ne ta jihar Oyo kafin wannan lamari ya same su.
Isa Arawa daga Gwaranyo, jihar Sokoto. To, abin da faru matsalar mota ce. Hatsarin mota ne Allah ya kawo muna. Bayan ka mota ban ba mu yi karo ba mu yi komi ba, galam na an ka buga ta ƙwace mu. Eh, balhu ce. Ka to tsakanin da Allah mai Elisa ko mutum na wannan. Tunda ni dai daga cikin yaran da nake tsaye an ce mi yaro guda ya ƙari. Saboda ban iya zuwa ne. Kaga shi a sanadiyar ni an san wanda daga sun ka ɗauko gawakin sun haka sun haɗa ne. Sun ka ce mi yaro ya ƙari kuma an samu hasarar ka tsakanin da Allah, tunda nan ni da kuka na ɗauko ni na gawaki da yara da dama. To abin da a cikin albasa abban sani ba.
Adam Duba Mai Farde. A Gwaranyo mun ka taso lodin mota albasa ce da wake da tafarnuwa. Akasarin gaskiya wanda ya kasance mu dai tana mana ta yana da mun kaje abun bugun da ta dan bugi rami haka. So san daga nan na da abun bodin na ta duk gaba ɗaya sai ɗaya abu.
Kimanin ku nawa?
Mutanen nan za su haya maɗari. A gaskiya wasu kam sun samu rauni kuma wasu sun samu karya, kaga wasu an samu raguwa a ciki. Wasu dai suna canza ba a gane da akasarin da yau da duk dai wanda dai ba su da rayuwa da dai suna a can yanzu ta wurin mota.
Binciken farko da hukumar kiyaye haɗurra ta Najeriya ta gudanar a kan lamarin ta ce obalodi ne da kuma mugun gudu shine ya haddasa wannan haɗarin. Kwamandan hukumar mai kula da jihar Niger, Kumar Sukwam, ya ce har ya zuwa wannan lokaci da muke magana da shi ba su kammala bincike ba a kan lamarin, sannan ya ƙara da cewa.
Accident as a result of overspeeding and loss of control. So mun riga mun intensifying against carrying human being, goods and animals A cikin trailer, don mu ba dabba ba ne.
To kamar shi wannan accident na Magama, mutum nawa ne kuka tabbatar da mutuwar su ku a hukumance?
Mutane 17 suka mutu a take da ta faru. Sai ga shi dai an tara mutane da aka hatsarin ta faru, ana ta bincike. Wayansu da suka dan samu rauni, wani dan bruises, sun kwashe jakansu suka tafi. To shine ko yanzu ma dan sanda ba zai giya maka ko mutane 100 ba ne ko 200, amma they were in large number, kuma na tabbas maka dai sun fi 100. Mutane 17 suka rasu. Sauran asibiti a jiya guda biyu suka rasu. Aka samu 19 a asibiti. A yau da safe muna follow up na asibiti. Mu ga development na improvement. A yau da safe an discharging 18. Ɗaya ya rage, one is left in the hospital.
Matsalar rashin kyawun hanyoyi da kuma mugun gudu da obalodi na ɗaya daga cikin dalilan da ke haddasa haɗurran motoci a Najeriya, al'amarin da ke haddasa asarar dukiya da ma rayukan jama'a. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
To a gaida na Batsari. Sai dai wasu na ganin batun rashin ingancin motoci na cikin abubuwa da ke haddasa hatsarin motoci a ƙasashe masu tasowa. To ko hakan na da nasaba da dalilan da ya sa ma'aikatar kwastamin Najeriya take hana shigowa da motoci ta barauniyar hanya zuwa cikin Najeriya? Alhaji Abdullahi Aliyu Mai Wada, jami'in hulɗa da jama'a na ma'aikatar kwastam a Najeriya, a tattaunawarsa da abokin aiki na Ibrahim Ka-Almasih Garba, ya ce akwai buƙatar a shigo da ingantattun motoci a Najeriya.
Kaga yanzu ai muna cikin ƙasar Amurka, kuma za ka ga Amurka ai da kwai kamfanuka da yawa da ake haɗa motoci, ake kera su, ake assembling ɗinsu. Mu ma a Najeriya wata rana muna son mu zo wannan wuri. So in ka kalla, da kwai abin da ake kira National Automotive Policy. Mu muna fatan yanda za mu ringa hawan sababbin motoci, ba wanda aka hau ba aka rage mana ba. So daga cikin wannan tsari shi sa gwamnati ta kawo tsari na ya zamanto cewa duk motocin da a shigo da sai dai a shigo da su ta iyaka ta teku. Iyaka ta teku hanyar shiga ɗaya ce, hanyar fita ɗaya ce. Ishi kuma iyaka ta boda ta ƙasa ba ka da kwai abin da ke kira, turawa suke kira porous borders. So ka iya controlling motocin da su shigo ta wannan hanyoyin suna da yawa bila adadin. So a wannan dalili ne yasa gwamnati take ganin gwara a shigo da su ta hanya ɗaya, a fitar da su ta hanya ɗaya. Amma kuma ana shi sa ake karɓa haraji akai. Me yasa ake karɓa haraji? Mu ma mu dawo yadda muke a baya, ana assembling motoci a Najeriya, muna hawan sababbin motoci, ba wanda aka hau aka rage mana ba.
To madalla, nan ne kuma za mu dakatar da wannan shiri sai sabon mako idan Allah ya kai mu. Yanzu a madadin daukacin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka, musamman Fiona wa Mayi da ta daidaita sautin shirin. Baba Yakubu Makeri ne daga Washington nake sallama da ku. A huta lafiya kuma a dawo lafiya.
Adalla, a gaida Baba Yakubu Makeri. Yanzu kuma sai wasu daga cikin ra'ayoyin da kuka aiko mana ta imel.
A yau za mu buɗe taskarar saƙonnin namu da saƙon haɗin gwiwa daga Babangida Buba Fajewa daga ƙaramar hukumar Takai tare da Gali Mamman Ibra da Yawala Sani Takai tare da Ilyasu Yakubu Jigawa. Suka ce, "VOA Hausa, hakika mu al'ummar Najeriya mun fara cire tsammani da samun adalci a kotunan mu, ganin yadda ake yanke hukunci cike da kurakurai haɗi da san rai, musamman ma in an kwatanta da yadda aka yanke hukunci a jihar mu ta Kano da kuma Zamfara da Kogi tare da jihar Imo. In dai haka za a yi ta tafiya, to wallahi za a wayi gari talakawa za su daina yin zaɓe a ƙasar mu Najeriya, domin ba mu ga amfaninsa ba. Daga ƙarshe muna addu'ar Allah ya kawo mana ɗauki a ƙasar mu." Sai kuma saƙon Sani Muhammad Chindo unguwar Karofin Madaki tare da Zainab Malamar makaranta Bauchi, ya ce, "Salam VOA Hausa, tabbas jan kunne ga masu yunkurin tada fitina a jihar Kano da rundunar 'yan sandar jihar ta yi abin a yaba ne. Za mu yi amfani da wannan dama mu ja hankalin al'ummar jihar Kano da su zauna lafiya da juna, domin zama lafiya ya fi zama ɗan sarki." Haka yake, wannan ne kuma ya kai mu ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amma a taƙaice.
Fursunoni 30 na Falasɗinawa ne aka suka samu gagarumin tarba yayin da aka sako su gida yammacin kogin Jordan wanda aka yi wa kawanya a jiya Juma'a bayan sako su daga gidajen yari Isra'ila a matsayin wani ɓangare na yarjejeniyar tsagaita wuta.
Fursunonin da aka kama su da aikata ƙananan laifuka da laifukan kai hari akan shingayen bincike a wajen Baitul Maqdis, ɗaruruwan Falasɗinawa ne suka taru domin tarbonsu da waƙoƙi da taɓe da cire hannu da kuma ihu. Da sanyin safiyan yau Asabar an kai wani gagarumin hari da jirgi na wato mara matuki a birnin Kiev samfurin Shahid wanda Iran ta ƙera. Mutane biyar, ciki hadda wani yaro, ne suka jikata a harin, a cewar magajin garin Vitali Klitschko a sakonsa na wato Telegram.
Masu sauraro, da haka ne kuma muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na yamma. Sai kuma zuwa can an jima da daren ku idan Allah ya kai mu, wato ƙarfe 9:30 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, wanda ya daidai da ƙarfe 8:30 agogon GMT da Ghana. A ji mu ɗauke da wani shirinmu na dare kuma na ƙarshe a wunin yau. Yanzu a madadin Baba ya kuma Makeri da ya taya ni gabatar da shirin, sai wacce ta shirya kuma ta ba da umarni Fiona Wandudu, da injiniyan mu na yanzu Nashwan, ni Aisha Mu'azu nake muku fatan alkhairi. Ma'asala.